Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Rayuwarmu a Yau, wanda marubuciya Shaddi ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ya yi hanging ɗin kiran. Na daɗe da wayar a hannuna ina ta tunani, ni ban ji wani special feelings a kansa ba. Amma dai a haka zan gurgura na ga inda za mu je. Bayan sati 3 aka yi official saka rana, kuɗin tambaya 300K, sadaki kuma da Diamond Rowan ya kawo. Inda ina son shi lallai da na yi dace, amma dai haka zan gwada a gani. Shirye-shirye kan babu magana, duk da babu wanda yake farin ciki da auren, amma hakan bai hana kowa shiryawa ba. Ko babu komai gatan da na rasa a baya. Abba Shatima ne ya ɗauki nauyin furniture na, amma Alhaji Tahir ya ce shi ya riga da ya siya min komai. Ni kaɗai yake buƙata. Amma duk wanda zai yi min abu to is better ya siya min kadara da kuɗin. Wannan ya sa babu abin da aka siya min sai shiri gyara dai na jiki, kowa aikowa yake tsakanina da shi. Na sha lokacin da na niyya tsakanina da shi na sha lokacin da na niyya, idan na ga dama na ƙi, saboda a jikina nake jin effect ɗin. Ga shi ina ovulation, hakan ya sa ko magana muke yi ni da shi sai ina jin tsigar jikina tana tashi. Hakan ya sa na ce da Mommy ni dai kawai ta ƙyale ni. Ina tunanin ta fahimci abin da yake damuna. Hakan ta rabu da ni kawai. Biki saura wata ɗaya ina kwance ni ɗaya a ɗaki, gidan shiru babu kowa, duk sun yi nasu guri. Toilet na je na watsa ruwa, sannan na fito ina ta faman admiring jikina da ke an fara gyaran jiki. Hakan ya sa skin ɗina tamkar tarwaɗa da santsi, babu spot ko ɗis, sai colour ɗita da ta ƙara fita. Na wani irin kyau mai tsanani na gaske. Na yi fresh, idan ka dube ni za ka ce ban da wata matsala, amma ta ciki na ciki. Daidai lokacin wayata ta fara ringing, da sauri na isa don ganin waye, amma sai na ga +1 a farkon number. Shiru na ina ta tunani code ɗin wace ƙasar ne haka, har call ɗin ya katse. Kafin sabon call ya ƙara shigowa with same number. Ɗauka ne na ƙara a kunnena tare da yin sallama, shiru ba amsa. Ba a amsa ba, hakan ya sa na cire wayar daga kunnena. Dan tunanina ta katse ni, but sai na ga muna kan line, sallama na kuma yi, shiru, hakan ya sa na ce, "I'm hanging off. Habibti." Na ji muryar da na daɗe ban ji ba. Ta daki kunnena, babu ko tantama Yaya Hanif ne, shi kaɗai ya taɓa kirana da wannan sunan. Shi kaɗai yake kirana da shi. Habibi, kawai haka na ji bakina ya furta. Ajiyar zuciya ne mai nauyin gaske muka ajiye tare kafin kuma muka yi shiru, sai saukar numfashinmu ke sauka. Idanuna na rintse da ƙarfi saboda yadda heartbeat ɗina ya yi increasing. Gabaki ɗaya jinin jikina is bolting saboda lokaci ɗaya na ji tamkar zazzaɓi zai rufe ni. Habibti, me yasa za ki yi mana haka? Are you sacrificing our love for the second time, Nanaye? Kin san jira nake na dawo and take you away, kin manta alƙawarinmu? Shar na ji hawaye yana bin kuncina, Yaya Hanif again? I thought ya manta da ni, na aza mun rabu kenan, ashe har yanzu yana so na? Oh my God, ya zan yi kenan? Nanaye, sai kawai na ga invitation card ɗinki, ashe za ki iya auren wani na? Wannan tambayar ta raini ce kuma. Ko dai ya manta cewar da Hassana Adamu yake magana, ta ya zai ce zan iya rayuwa da wani bayan shi yana tare da wata? Na san har yanzu kina so na. Waye ya faɗa maka, Yaya Hanif? Ƙarya ne, na daɗe da closing chapter ɗinki. The heart is created love not only you, but the strongest of them. The person who never wept. Hassana, me yasa kike kuka? Daga jin muryata. Kada ki yi auren huce haushi. Kada ki auri wanda ba kya so, na sani ni kaɗai kike so. Tamkar famfo haka idanuna suka dinga zubar da hawaye, sai na fara shashsheƙa. Wato tunani yake zan yi auren huce haushi saboda kawai shi kaɗai ne zaɓina. Call it off. Na ji muryar shi ta dake ni. What? Na tambaya cikin rashin fahimta, sai ya ce aure, auren ki ce kin fasa. Ba zan iya ba. Dole ne kina son auren shi. Dole ne kina son auren shi bayan ba kya son shi, yaushe materialistic abu suka fara ɗaukar idonki? Saboda yana minista? No yaya, ba haka ba ne. Kawai an min ƙarfi ne.
Abba ya tirsasa ni na aure shi, ni ma biyayya ne kamar yadda ka yi. Don Allah ka manta da wannan. Ka manta cewar mun yi soyayya, ka riƙe matarka ni ma na riƙe mijina. Alama ce ta ba za mu taɓa haɗuwa ni da kai ba. Kuka ya ci ƙarfina, na kashe wayar tare da kifa kaina na saki kuka. A iya rayuwata na daɗe ina kuka. Ban kuma san har lokacin da zan ɗauka ina yi ba. Ban san yaushe ne kukana zai ƙare ba ni Hassana. Ina ji Yaya Hanif yana ta kira na ƙi picking, daga ƙarshe na yi blocking ɗinsa tunda babu amfanin tarayyarmu. Kwana 2 tsakani mai gyara ta zo ta gama aikinta. Ina falo Alhaji Tahir ya kira, tunda muka gaisa na san akwai damuwa. Saboda da tuni yana ta tsokana ta da countdown ɗinmu. Amma sai ya shiru. Kun san mai surutu in dai bai yi halinsa ba to za ka gane akwai abin da ke damun shi. Hakan ya sa na ce, akwai wani damuwa ne? Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, shi yasa ba zan taɓa daina son ki ba. Saboda you understand me better than yadda nake gane kaina. Dariya na saki na ce, don't flatter me mana. Gaskiya kawai na faɗa. Wato Hassana, ina cikin damuwa. Ina ji kamar a ɗaga bikin nan namu. Sai kuma ya yi shiru, ni ma na yi shiru ina sauraron shi, gabana na faɗuwa, sai can ya ce,
Ina son family na, they are my priority a kansu Hassana. Babu abin da ba zan iya yi ba. Tunda na faɗa musu zancen aurenki baki ɗaya sun haɗe min kai, sun daina cin abinci da ni. Ba na ganin dariyarsu baki ɗaya, I'm disturbing. Kun san yanzu na shiga 18, ba ni da wani isasshen wayo. Ban lura da danger ɗin da nake ciki ba. Ban lura cewa abin da ya faɗa akwai muhimmin abu a ƙunshe ba. Ni idanuna sun rufe, Abba kawai nake son yi wa biyayya. Ban damu da halin da zuciyata za ta shiga ba.
Haka ne dear, ka san mutane ko mata da yawa haka ne response ɗinsu idan ya zo a kan kishiya. Balle kishiya ƙarama kamar ni, amma insha Allahu za su daina. Kada ka dai kwantar da hankalinka ka ci gaba da kyautata musu. Ya ji daɗin magana ta, hakan ya sa ya ware muka jima muna hira. Sati 2 a fara biki aka dinga yi min text na warning akan kada na shiga gidan. Kun san there are times da idan ƙaddara ta rantse baka isa ka ja da ita ba. Ban faɗa wa kowa ba, na ci gaba da sha'anina. A haka aka kawo lefe na alfarma. Dan duniya duk wanda ya kalla sai ya kuma, sannan sai ya ji ina ma shi ne, amma sutura ta fitar hankali. Gold sai da ya saka set, ɗan kunne, sarƙa, ring da bangles. Ni ban san akwai bangles na gold ba. Sai dai ashe sai isassu ke sawa, ƙarshe har da key ɗin mota, kowa zancen kayan yake. Ƙannen Abba da yayin shi babu wanda bai zo ganin kaya ba. Ana gamawa aka kai su gidan Abba Shatima aka kulle. Sati na zagayowa aka fara biki. Ban yi wata gayya ba, ƙawayena na model kaɗai na gayyata. Ranar da za a yi kamu ranar zan je interview a Birnin Kudu. Mutane suka dinga cewa na haƙura, wace makaranta ce minista ba zai samar min ba, amma na tubure ni sai na je. Abba Shatima ya ce dole ne zuwan. Umma da Amra suka raka ni na je, Allah ya taimake ni. Baba mai sunan marigayi ya yi wa Director Nursing Services magana akan su yi min da wuri ga abin da nake. Ai kuwa ana farawa ni ce first mutum. Tambaya akan English da Biology ta ƙare kafin suka sallame ni na fito sai Kano. Umma gidan Abba Shatima ta tsaya, don haka na wuce gida inda har an fara maganganu na yi tafiyata. Anty Zakiya ta kai ni gun make-up artist ɗinta da ke jira na. Ta zo daga Abuja. Nan aka kai ni na saka kaya. Na saka kaya sai gurin event, washe gari aka yi mothers event. Na yi kuka ganin yadda Umma ta tsara abin baki ɗaya. Na rungume ta ina ji ban da kamar ta. 16, 16 October 2015, ranar Juma'a aka ɗaura mana aure ni da Tahir a kan sadaki na raw diamond. Aure ne wanda ya hau saman searching engine na social media. Shi ya fara kira na ya sanar min an ɗaura aure. Na zama matar shi kuma nan da hours zai zo mu wuce don ya kai amarya. Kawai sai na fara kuka, shi kenan an gama aikin gama ya gama. Na zama matar aure. Nan fa aka fara min nasihu, wasu ma ba ma na gane me suke cewa. Ummi ta wakilci Umma a gurin, dama tuni Umma ta gama nata. Ana gama min Momi ta sa ni gaba na yi wanka, Sista ta kamo hannuna don kai ni ɗaki. Ina zaro ƙafafuna muka yi karo da Yaya Amina, ta yi ƙiba ga tsohon ciki ana ta turo shi. Duk da ina cikin tashin hankali amma sai da na ji kishinta ya tsirga min. Tana ta yi min magana na share ta, muna yin gaba na haɗu da shi. Yana tsaye cikin manyan kaya, zan iya cewa karon farko da na gan shi da babbar riga. Ya tsira min idanu tamkar zai zuƙe ni, idanun shi sun yi ja alamar tashin hankali. Kawai sai na ji sabon kuka ya ƙwace min.
Da sauri ya iso yana faɗin, "Zainab, let me talk to her, please." Kafin sista ta bashi amsa na ce ba zan yi magana da kai ba. Ina faɗa na wuce abina ina ta kuka. Kun san na taɓa faɗa wa Yaya Hanif zan zama prosecutor na kama duk namijin da ya saki matar shi. Kun san duk duniya most thing I fear shine saki, and akan saki ina jin ranar da aurena ya mutu will definitely be the end of me. Sai dai Allah Azza wa Jalla ya nuna min rayuwar ba a hannuna take ba, a hannun shi take. Kuma he decide whatever happens to a being. Tari na dinga yi saboda mugun tuƙuƙin turaren wutan da Anty Rahila da Anty Mama suka yi min. Ni kaina ƙamshin kaina ya ishe ni. Lace aka kawo min irin mai kyau ɗin nan, ɗinkin riga da zani. Sannan aka kawo lafaya mai stones golden aka naɗa mini. Take na zama very mature and eye-catching. Gurin Abba aka kai ni ya min nasiha sosai da sharuɗɗa haɗe da gargaɗi. Sannan na taho ina ta kuka, ina jin burina a rayuwa ba zai taɓa cika ba kenan. Ba zan auri wanda nake so ba kenan. Duk shirina an gama. Duk shirina an gama. Ta jirgi za a kai ni Abuja. Dama ni Amra da sista daban ya biya kuɗin jirginmu, sai ya aiko da tiket 10. Ammi, Ummi, Anty Zakiya, Mama Talatu, Anty Rafi'a ƙawar Umma, Baba Abu, Anty Safiya, Abba Shatima, sai maza. Ko da za su yi wani abin haka muka tafi. Ina jin kewar Kano tana bin jikina tare da tunanin wace irin rayuwa za a koma kuma. Gidan a Asokoro yake, kallon gurin is masha Allah, gidan ya haɗu. Kasancewar ni ɗaya ce kuma na ce mishi ni tsoro nake ji idan babba ne gidan, na fi son ƙarami yadda ba zan ji tsoro ba. Duk da area akwai security sosai saboda Aso Rock da ke gurin da su ECOWAS office. Kina shiga gate ɗin drive in ne da parking space na motoci kamar huɗu. Ko'ina flowers ne sai ƙamshinsu iri-iri, wasu cikin pot wasu cikin pot. Kina buɗe ƙofa sai wani siririn corridor da aka yi carving flowers jikin walls ɗin, sun yi kyau ga ɗaukar ido. Daga nan sai ƙaton falo haɗaɗɗen gaske da Turkish royal seat manya kalar silver da red, curtains ɗin red ne, yayin da wallpaper ta zama silver. Tattausan Persian rug ne shimfiɗe a tsakiyar kujerun, sai center table pure glass da ke ajiye da vase ɗin flower a kai. Daga cikin bango sai ga show glass an cika da turarukan wuta. Ga TV set manya masu kyau. Three bedrooms ne cikin gidan, ɗaya nashi, biyu nawa, sai na baƙi daga can gefe. Kitchen kam ƙato ne irin corridor type ɗin nan da ake samu a industries. To irin shi ya yi min a cewar shi in yi ta girki. Ba su wani jima ba suka fara shirin tafiya, ai sai kuka. Za su tafi su bar ni ɗaya. Da ƙyar Ami da Mama Tala suka yi ta lallashi na, hakan ya sa na haƙura na shiru. Kafin su tafi aka cire min lafaya don na sake wanka. Toilet na je, shi ma is breathtaking, na dinga watsa ruwa sannan na fito na shirya cikin wata farar abaya mai sequin silver a jiki. Ta yi kyau don ni kaina kallon kaina nake, farar hula anti ta saka min. Sannan aka rufa min mayafin abayar. Ko salama ba su min ba suka tafi saboda kada na yi kuka. Kafin na gaya muku shigowar minista, bari na ja hankalinku 'yan mata da kuke karanta labarina, kada ki sake ko da wasa ki nuna wa namiji tsana. Kafin ki aure shi, wani ba zai taɓa mantawa ba, zai yi kuma amfani da hakan wajen ganin ya musguna miki. Yayin da wani zai ga yarinta ce hakan har ya manta da shi. Amma a wani gurin iyaye duk abin da zai faru ba za su taɓa damuwa ba. Za su ce dama tuntuni ba kya son shi, don haka ko me kika yi kina sane. Ina nan zaune aka yi isha'i babu shi babu labarin shi, hakan ya sa na ɗauki waya na kira sista don jin yadda suka isa. Ta tabbatar min lafiya lau sannan na yi godiya har zan kashe ta ce Tahir ya zo nan? Na ce bai zo ba. Ta ce za ki kira shi? Ta ce sun tafi. Ta ce za ta kira shi idan sun tafi. Tana kiran shi ta sanar mishi sannan ta ce da ni yana hanya, hakan ya sa na tashi na yi sallah sannan na ƙara gyara kaina ina jiran shi. Amma abu tamkar wasa har 11 na dare, ga shi ni kuma na kasa kiran shi. Tashi na ina ta tunanin possible abubuwan da za su saka Tahir ƙin zuwa gare ni a ranar da ya fi shekara yana ɗokin zuwanta. Duk wani abu da na kawo sai na ga ba haka ba ne, can na cire kayana na dawo falo na kunna kallo. Na kai NTA tunda na san ko menene ya faru da shi za a sanar a nan. 2 tana yi na ɗauki waya na fara kiran shi amma ba ta ma shiga. Gabaki ɗaya hankali na yi mummunan tashi, ga tsoro da ya addabe ni, ko gidan na kasa rufewa. Haka kurum sai na dinga jin tamkar motsi ko kuma ina ji ana taɓa handle ɗin ƙofar. Da gudu na miƙe na shige ɗaki na rufe ƙofar ina mai da ajiyar zuciya.
A taƙaice a idona aka kira sallar asuba aka shiga. A nan kan sallaya wani daddaɗan bacci ya ɗauke ni, ina nan kwance na ji ana knocking ƙofar. Hakan ya sa na buɗe idanuna wanda suke son adjusting da hasken ɗakin, wanda ya samu shigowa ta windows ɗin ɗakin. A hankali na miƙe jin bugun na ƙaruwa. Na isa ƙofar na buɗe don jikina ya bani mai gidan ne. Shi ne kuwa yana tsaye ya haɗe hannayensa kan ƙirjinsa cikin jallabiya maroon da farin zare sai gajeren hannu haka. Ina buɗewa ya matso ya rungume ni a cikin jikin shi. Ban yi wani yunƙurin hana shi ba saboda an ce ba a hana miji taɓa ka. Sai dai akwai discomfort na rashin sabo. Da ke babu ɗankwali a kaina ya sa ya fara shafa gashin kaina ba tare da ya ce da ni uffam ba, haka ni ma sai numfashi da muke ajiyewa from time to time. Daga haka hannunsa ya fara yawo cikin jikina gabaki ɗaya tsigar jikina ta zube. Na ji wani irin current da ke passing zuwa jikina, gabaki ɗaya na rikice. Na fara ƙoƙarin ƙwatar kaina. Ganin ina ta mutsu-mutsu ya sa ya sake ni tare da jinginar da kan jikin ƙofar. Ya kulle idanun shi, ni ma hakan ce ta faru da ni. Nan ji ne tamkar zan faɗi, sai da na jingina a hankali ina mai da numfashi. Kafin kuma na yi saurin faɗawa bayi na rufo ƙofa. Rufo ƙofar tawa ya sa ya fice don na ji fitar shi, hakan ya sa na fara wanka ina ta tunani. Dama haka auren yake, haka kowa yake ji. Ashe abin da nake karantawa cikin novels da gaske suna faruwa. Gabaki ɗaya sai na ji kunya kuma ta lulluɓe ni har na ji ba na son kallon kaina. A haka dai na lallaɓa na fito na fara shiryawa ina tunanin nasihun su mama akan kwalliya atamfa. Akan kwalliya. Atamfa na ɗauka, siket da riga na saka, sun yi min kyau, na yi ɗauri na feshe ilahirin jikina da turare sannan na fito. Babu kowa a falon amma sai ƙamshi yake wanda ya tabbatar min gyara shi aka ƙara yi. Kicin na nufa don ɗaura abinci, na tarar da wasu mata haka a mid. Na tarar da wasu mata suna ta gyare-gyare, ina shigowa suka juya suna gaishe ni cikin Turanci, da fara'a na amsa. Nan suka gabatar min da kansu matsayin house help ɗina. Kaina na gyaɗa muka fara girki tare. Sai da muka haɗa suka kwashe suka jera a dining da ke cikin kicin ɗin. Fitowa na ina ta tunanin yadda zan nemo Tahir, sai gashi ya fito. Tun daga ƙofar bedroom ɗin shi yake kallo na yana ta zuba murmushi. Har ya iso. Rungume ni yana shinshino wuyana ya ce, "I love your scent, baby." Kaina na gyaɗa na kulle idanuna. Hakan ya sa ya dariya ya ce, "Kunya ta baby kike ji? Banda abinki ai mun zama ɗaya, wa kika ga tana kunyar mijinta?" To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.